Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A halin wannan gida mai albarka, ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana ta Asabar, Allah ka sada mu da ita, dukkan shari'a Allah ka kiyaye mu, alfarma Annabi. To ƴan uwa, ina muku fatan alkhairi. Wato kwana biyu ba a ji mu ba, mun ce za mu dawo mu ci gaba da al'amura, kuma sai tunda muka ba da laƙani guda ɗaya ba a ƙara ji mu ba. To dama komai da abin da ka tsara ba shi zai tafi ba, sai dai abin da Allah ya tsara maka. Muna fatan jinkirin da muka yi Allah ya sa ya zama alkhairi ga dukkan al'ummar Annabi, kuma ya sa abubuwan da za mu kawo a 'yan wannan lokutan ya amfani na al'ummar Annabi cikin yardar Ubangiji. Kuma wannan azumi da ya shigo ya sa dukkan sirrikan da muka bayar a ji daɗin su domin samun wato shiga cikin azumi cikin walwala ba tare da ƙunci ba. To zan fara da sirri na jalabi wanda zan kawo gudunmawar azumi a wannan gida namu mai albarka. Saboda yanayi na lokuta dai za mu dage mu kawo sirrika ko guda uku ne zuwa huɗu masu ƙarfi, wanda in dai mutum ya riƙe su iya su kaɗai ya yi amfani da su ya fi a bashi guda 1000 insha Allahu. Ga sirri na farko da za mu fara da shi. Sirrin jalabi ne wannan na samun manya-manyan kuɗaɗe. Kowane irin abu kake buƙata, in dai kuɗi ne, ko ta wace ƙofa ce, ko baka da sana'a, to da Allah ka zo ka yi wannan sirrin mai albarka. Ko a ce zaman kashe wando kake, zaman banza ba, zaman kan layi, to in kai wannan sirrin Allah zai kawo maka hanyar da za ka samu kuɗi kuma ba tare da ka sha wahala ba. Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. To wannan katimin a gurguje zan yi bayani, kuma insha Allahu gobe in Allah ya kai mu ranar Lahadi akwai sirri da za mu kawo na tasrifi wanda ake yin sa da turaren alƙalin goma. Sai dai sirri ne wanda ba kowa zai iya aikata shi ba, amma in dai ka jajirce ka yi, wallahi bana abun nan ɗin akan sirri, in dai ka yi shi sai ka samu abin da kake buƙata tabbas insha Allahu. Domin sirri ne mujarrabin wanda manya-manyan malamai, manyan shehunai sun riga sun san wannan sirrin, kuma sun riga sun san wannan laƙanin. Ba sirri ne na wasa ba. In Allah ya kai mu goben dai za ku je mu tafe da shi alfarma Annabi. To wannan sirrin shi kuma hatimin nan kamar yadda kuke ganin sa, ana wato samun ƙasa mai tsarki ne. In ka samu ƙasa mai tsarki ko yashi haka ko kuma ƙasa dai mai tsarki dai, yauwa shi kenan, sai ka ɗora shimfiɗa. Sai ka wato zana wannan hatimin, ka zuba wannan ƙasar a ɗakinka, ko ɗaki mai tayis ne, ko ɗaki mai ƙasa ne, ko mai siminti ne, babu matsala insha Allahu. Sai ka zuba wannan ƙasar da ka ebo mai tsarkin nan. In kuma kana wato tunanin ko ba ta da tsarki, za ka iya wanke ta da ruwa mai tsarki, ka shanya ta ta bushe. In ta bushe sai ka zo ka yi wannan aikin naka, ka tsarkake ta kenan saboda gudun matsala. In ka zana wannan hatimi a kai kamar yadda kuke ganin sa, yadda aka yake a zanen nan a tsakiya an sa almala kasiran, to kai ma haka za ka yi. Sannan sai ka zo ka samu shimfiɗa, sai ka ɗora a kansa. A kan wannan hatimin za ka shimfiɗa wannan shimfiɗar taka, sai ka zauna. In ka zauna, sai ka bayan ka yi nafila raka'a biyu, istighfari 100, salatu Annabi 100, hailala 100, sai ka zauna, sai ka kama wuridin la ilaha illallahu 3333. Haka ake wuridin 3333, amma a ringa ja a hankali banda gudu, saboda wani lokacin yawan jin abu da gudu shi yake kawo matsala, shi ma tashin sirri ba zai zo yadda ake so ba. To yadda kuma ake aikin a duk 100, idan ka ja la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu duk 100, za ka ce faɗi wannan huɗuba da zan faɗa, a tsaya a saurara da kyau. Allahu lillahi lahu huwa ya huwa ya man la huwa illa huwa ya man la ilaha illa huwa. Allahu lillahi lahu huwa ya huwa ya man la huwa illa huwa ya man la ilaha illa huwa. Ƙafa ɗaya tak za ka faɗa a duk 100, ƙafa ɗaya tak ake faɗa. Shikenan sai ka ci gaba da yin wannan wuridin naka har ka cika adadin. In ka cika adadin shikenan ka yi addu'a ka tashi. Wannan sirrin fa ba wai a cewa wai a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, a yi gata. A'a, dare ɗaya za ka yi shi ka ga abubuwan da Allah zai maka. Shi ya sa muka ɗan jinkirta, ko in ce Allah ya jinkirtar da mu saboda mu kawo irin sirrikan nan da za ka yi su dare ɗaya ka gama, kuma ka ga a cikin Watanni ko shekaru Allah ya maka arzikin da baka tsammani. Insha Allah wannan sirrin sai a yi ƙoƙarin jarabawa alfarman Annabi, kuma za mu kawo irinsu irinsu, ba mu san adadi ba, ya dai ya danganta da yanayin yadda Allah ya ba mu lokaci. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan cikin wannan shafi, 'yan cikin wannan gida mai tarin albarka. Majamu'a maɗaukakiya, majamu'a mai albarka. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan safiya mai albarka. Ina muku kowa da kowa fata alkhairi. Yan uwa na ku daina Yusuf Sarkin Gyara sake fitowa domin ƙarin taimako a bisa kan dukkan abin da ke damun bawa bayan Allah, bisa kan sihiri ko baki ko kambun baka ko ƙulli ko turbuɗa ko ture na iska ko hau ko hawa'i ko kuma duka abin da ya danganci daga irin haka da 'yan uwanmu suke ima 'yan uwanmu musulmi. To don Allah ɗan uwa, ina mafata alkhairi, kada ya kasance ka samu wannan sirri ka riƙe domin kai kaɗai, ka taimaka ma 'yan uwanka kai ma. Mutum 10 su taimaki mutum 10, mutum 10 su taimaki mutum 10. Kai kaɗai ka taimaka ma mutum 10, shi ma wancan ya taimaki mutum 10. Da haka sai ka ga an ci nasara akan abin da ake nema. Kuma hadaya ce saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka taimaka idan ka ji ka gabatar da shi ga al'umma Annabi. Da manya-manyan group group group, ba sai namu group ɗin ba wanda muka saba, kowane group a taimaka a tura. Allah taimake mu, Allah rufa mana asiri. To abin nufi dai, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Na'am, lemun tsami ake nemawa 113, 113 ake nemawa, sai a raba shi biyu, a saka shi a cikin kwano ko kuma ƙwarya, sai a zuba ruwa sosai mai yawan gaske a cikin shi. Idan an zuba ruwa sai a karanta Falaki 113, Nasi 113, a tofa a cikin wannan ruwa, yani ruwan lemun tsamin nan, amma ba a matse lemun tsamin, kawai in an yanka shi biyu a saka shi a ciki a bar shi, a zuba ruwa kawai a tofa wannan addu'a. To haka za a yi, bawan Allah, ka ɗebi ruwan nan kaɗan da daddare idan za ka kwanta, ka je ka yi kamar wanka a guri mai kyau, ko kuma ka shafe jikinka a guri mai kyau, ka je ka kwanta. Gobe ma haka nan za ka yi, kuma ka kula da irin mafarke-mafarken da za ka yi, albarka Annabi. In dai da sihiri, kana zargin da sihiri a jikinka, to za ka gani. In kana zargin da doguwa a jikinka, za ka ga abin mamaki. Idan kana zargin da kambun baka a jikinka, duka dai za ka ga abin da Allah zai nuna ma. Kuma Allah zai warware ka cikin 'yan lokaci kaɗan, bijai sayyidina Rasulullahi. Dawa'i ne a bisa kan warwara. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon da muka leko, za mu gaya ma 'yan uwan musulmi a gabatar da shi insha Allah. Ya nemi kowa da kowa fatan alkhairi, fatan kuma Allah dukkan idan ya baka iko ka same shi dan hasken Muhammadu Rasulullahi ka tura ma 'yan uwanka musulmi. Muna cikin wani yanayi da 'yan uwanmu hassada da baƙin ciki ya sa ana jihon juna, ana yi ma 'yan uwa hassada, ana yi ma 'yan uwa mugunta, ana ƙulle wannan a ɗaure wancan. Duka Allah ya kama wannan lokaci dan abun duniya. To Allah ya kare mu. Gashi nan abin da za ku yi, ku warware kanku da kanku da izinin Allah. Daga Yusuf Sarkin Gyara, mai laƙanin suna Ɗan Sarki. Lamba ita ce dai, mai neman ƙarin bayani, 96 58 13 77, ita ce 96 58 13 77. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, fatan kuma an mori da wannan sirri mai albarka. Lafiya.